Duk yankin da aka rasa zaman lafiya, to ana rasa komai. Misali, idan da za a ce babu zaman lafiya, ana tashin hankali wanda ya kai ana harbe-harbe ko wani makamancin haka, addinin kanshi yana tasirantuwa da wannan abu. Dan ba lalle ba ne idan ladan ya kira sallah, in da da mutum 100 suke amsawa, to yanzu na kusa da masallaci ne kawai za su iya amsawa, su ma masu ƙoƙari a cikinsu. Domin san cewa shari'a ba ta taɓa haramta wani abu ba face yana da cutarwa a duniyar mutum da rayuwarsa. Da shari'a ta hana duk wani abu da zai iya tayar da hankali, duk wani abu da zai iya kawo kuta da zamna tsaye, shari'a ta hana shi. Mun san cewa ba wai ta hana ba ne kawai haka nan, saboda shari'a ta zo ne domin ta haƙƙaƙa masalih, a tabbatar da su kuma a yawaita su, sannan kuma duk wata ɓarna ya za a yi a murƙushe ta gabaki ɗaya, a kore ta ko kuma a rage ta. Shi yasa za ka gano kuskuren da wasu suke ɗauka idan wata matsala ta taso, malami sai ya magana akai, sai a ce, "Me haɗa malami da siyasa?" Sai ka ce domin musulmai ne suke siyasar. Shi a matsayin shi na malami jagora ne. Duk abin da ya shafi musulmai, tunda Allah ta'ala ya bayani akan cewa "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati", sai ce lillahi rabbil alamin. Idan rayuwarka a matsayinka babu ranar da za a ce ga ka dan kana ɗan siyasa sai ke nuna ba musulmi ba ne kai, musulmi ne. To idan rayuwarka gabaki ɗaya ta ƙumshi wannan, abin da ake buƙata shine ya kamata a ce malamai za su iya magana. Da kuma lokacin da wasu hankali, wai hankali ya tashi, to bai kamata kuma a rasa hankali ba. Kamata a ce a yi amfani da hankali a tunkari jagoranci. A yau abin da muka rasa shine kowa yana ƙoƙarin ya zama shine jagoran kanshi, wanda ba al'ummar da za ta tafi babu jagoranci.
Ku kasance da shirin Rumfar Afirka Podcast, wanda zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube mai suna AD Plus Hausa. Haka zalika za ku same mu a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Africa TV 3. Domin sauraron sauti kaɗai sai ku saurare mu akan manhaja kamar haka.